A wani mataki na samar da shugabanci na gari a tsakanin al'umma ne dai, an shawarci jama'a da su kauce wa la'anta ko kushewa shugabanni. Maimakon haka ma ya kamata a rinƙa yi wa shugabannin addu'o'i domin su samu damar gudanar da ayyukan ci gaba da ma inganta rayuwarsu. Shugaban Majalisar Matasa Musulmi na Najeriya, wato NACOMYO, shiyar jihar Adamawa, Abdullahi Ibn Hamman, wanda ma shine ya ba da wannan shawarar.
Kiran da nake wa 'yan uwan musulmi shine shi shugaba dama in ya geru to amfanin al'umma ne. A lokacin da ya ɓaci, al'umma ne ta samu matsala. Abun da ya kamata mu so shi ne mu yi ƙoƙarin ganin cewa shugabanni su geru. Geru wannan kuma zai yiwu ne kawai tare da yin addu'a Allah Ta'ala ya shiryar da su. In Allah Ta'ala ya shiryar da su, abubuwa za su tafi. Tsinuwa da maganganu da ba kyau kan shugaba wani abu ne da bai kamata ba. Kamar yadda yana daga cikin tarbiyya, ko ɗanka ne in ka sa shi a gaba da tsine masa da zaginsa, za a wayi gari ne ya kangare. Kaga zai zamanto kuma illa ga al'umma. To kamar yadda ba za ka zagi ko tsine wa ɗanka ba, kamata ya zamanto shugaba ma ba a yi masa wannan ba. Addu'a shine babban makami.
Ya kuma kirayi matasa da su zage damtse wajen neman sana'o'in dogaro da kai domin inganta rayuwarsu yadda ya kamata.
Su samu aikin yi sannan kuma su rage buri. Wasu lokuta za ka ga wasu mutane da ɗan jari ɗan kaɗan suna iya fara kasuwanci. Da roƙon Allah da tallafi za ka ga cewa za a samu haɓaka. To amma in aka wayi gari kai matashi ka zauna ka ce sana'an da kake so ka yi ma kana jira sai ka samu babban jari ne kafin nan kai wannan sana'a ɗin. Shi ma wani abu ne da yake kawo cikas. Sai a wayi gari ya zamanto baka samu babba ɗin ba, kai baka yi jarin ba, ɗan kaɗan da kake samu kuma ka je ka ɓatar da shi.
Abdullahi Ibn Hamman ya kuma kirayi hukumomi da cewa.
Ɗawainiya ne da ya ɗoro a kan hukuma su mai da hankali kan gina al'umma. Ginin al'umma kuma ya dogara ne ga gina matasa. Matashi in baya makaranta, to kamata ya zamanto ka samo masa sana'an da zai yi. Sana'an nan kuma ba tallafi irin na 'yan siyasa ba. In aka tashi al'amura na gwamnati sai ka ga cewa an mai da shi siyasa. An ɗibi 'yan siyasa, 'yan bangan siyasa wanda kai da kanka ka sani cewa in ka ɗauki wani abu ka bashi, yana barin inda aka bashi ɗin yana fita waje zai sayar da shi ne. Ya ɗauki kuɗi ya sa aljihu ya yi gaba. Wanda ka ga bai yi amfani ba. Kamata ya zamanto a samu matasan da suna shirye su yi wannan. Sannan tattaunawa da su na ganin cewa an shawo kansu kafin a ɗauke su a koyar da su sana'a, a ba su jari na yin sana'a ɗin wani abu ne da yake da muhimmanci. Ba ka
Matasa dai su ne ƙashin bayan kowace al'umma, saboda haka akwai buƙatar mai da hankali sosai a kansu domin ganin cewa su ma sun ba da tasu gudunmawar wajen wanzar da zaman lafiya da ma ci gaba ƙasa baki ɗaya. Alhassan Haladu, labaran Annur.